الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Yau muna karatu halka na 16, kuma har yanzu muna cikin alkitabul awwal, a cikin shi ma muna albabul awwal, a cikin shi ma muna alfaslul awwal. Za mu tashi inda Alqadi Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa: wa qarruwiya an Umar radiyallahu anhu annahu qala: min fadilatika inda Allah an ja'ala ta'ataka ta'atahu. Faqad qala ta'ala: man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Wa qad qala ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, alqadi yake cewa qarruwiya an Umar radiyallahu anhu, hakika an yi riwaya daga sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, annahu qal, shi sayyidina Umar yake cewa: min fadilatika inda Allah, yana daga wani sashen falalolinka. Wato yana so ya faɗa mana wannan abin da zai faɗa ba shine ƙarshen falalar manzon Allah a wurin Allah ba. A'a, in ana ƙidaya falalolin nan na manzon Allah a wurin Allah marasa iyaka, wannan dai tana ciki. Shi yasa ce min, ya ba'aba wannan fallar, ba yana so ce maka wannan shine ƙarshen ƙurewar fallar manzon Allah ba. To amma ko wannan din ne ya zama ƙarshen ƙurewar fallar manzon Allah a wurin Allah, ai ta kai falala. Sai ce to amma ba ita kaɗai ba ce, wannan kawai wani sashe ne, dubban su ko miliyoyin su suna nan. Yace to yana daga fadalanka a wurin Allah an ja'ala ta'ataka ta'atahu, ya sanya yi maka biyayya shine yi wa Allah biyayya, yi maka biyayya shine yi masa biyayya. Faƙar ƙara ta'ala, sai na Umar ya faɗi, ya yi ta'asilin wannan maganar, ya faɗi dalilin shi na faɗa. Ya ce domin haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haƙiƙa duk wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'a, haƙiƙa yayi wa Allah da'a. Ya gani, ba kamar ka lura bai ce man yuti'ir rasula ba kaman ata Allah, ko yes, kaman ata Allah, man yuti'ir rasula kaman ata Allah, wanda yayi wa manzon Allah biyayya kamar yayi wa Allah biyayya, bai faɗi wannan ba. Mun san a cikin ka'idojin tashbihi akwai abin da suke cewa at-tashbihul baligh. At-tashbihul baligh, kai da jin sunan shi ma ka san an kai kurewa. To shi ya yake? Shine idan misali aka ce maka tashbihi dai shine abin da ya haɗa rukuni guda huɗu: akwai almushabbahu, akwai almushabbahu bi, akwai wajahu shabahi, akwai adatu shabahi. To idan ana so a kai tashbihi ya zama a tashbihul baligh, to sai a cire wajahu shabahi, a cire adatu tashbih. Me nake nufi? Sai a ce wane kamar rana yake a haske, wane kaman teku yake a kyauta. Kaga a nan kamar a kyauta, to idan kamar shine adatu shabahi, a kyauta shine wajahu shabahi. Nan adatu shabahi wata abu, wani harafi ne da ake sa wanda yake nuna kai da wane kuna da kamanceceniya amma baka kai kaman shi ba. A ina kuke da kamanceceniya? Sai a faɗi wani fuska ɗaya. Misali, kaman teku a kyauta, a wajen kyauta kaɗai kake kama da teku, amma akwai wuraren da ba kwa kama da teku ko fuskar haɗuwan. Sai aka ce kamar, wato ana nufin ka so ka zama kaman shi amma baka zama ba. To a tashbihul baligh shine sai a cire wajahu shabahi, dan kar a ce a wata fuska ne kuka yi kama, a duka fuskokin.
Sannan kuma sai a cire adatu tashbih, shi kuma ma'ana ba ana sai a ce maka wane ai teku ne, kai teku ne, kai teku ne, kai haske ne, ko? To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi uslubi, wannan uslubin na at-tashbihul baligh ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah, ba kamar ba, ya bi Allah kawai. Sannan a wajen da'ar an yi hazufin wajahu shabahi, dan kar a ce maka inda ake so in ka bi shi kamar ka bi Allah ta fuska kaza, ba ƙaidi, mutlaki ne. Dan haka shi at-tashbihul baligh kenan, an kai matuƙa wajen cewa in ka yi wa manzan Allah da'a, Allah ka yi wa tabaraka wa ta'ala. Wa qala ta'ala, sannan hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yace duk wanda ka faɗa ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, in da gaske kuna son Allah. A nan kamar a ce Allah ne yake shela yana tambaya wane ne yake son ya san hanyar da ake bi a so ni. Kaga kowa zai so ya ce ai ina son ka ya Ubangiji. Sai ce to fattabi'uni, ka gaya musu wanda yake so na, alaman da gaske yana so na ya bi ka, shikenan. Yin haka yuhibbukumullah, wannan san da za ku wa manzan Allah, bin da za ku wa manzan Allah, to shine zai sanya ni in so ku. Ashe idan muka kalli hadisin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu hatta uhibbahu. Ashe hanyoyin da ake samun soyayyar Allah, aya ta ce mutaba'atu rasulillah, bin manzan Allah, da shi ake samun soyayyar Allah. To mutaba'atu rasulillahi ami cikin nawafil, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, zuwa ƙarshe hadisi, fa iza abautu kuntu samahu, zuwa ƙarshe. Warwiya, an yi riwaya, annahu lamma nazala hadhihi al-ayatu qalu inna Muhammadan yuridu an nattakhizahu hananan kama ittakhadhat an-nasara Isa, fa anzala Allah ta'ala qul ati'u Allah war rasula, fa qarana ta'atahu bi ta'atihi raghaman lahum. Yace an yi riwaya cewa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, sai nasaru suka ce inna Muhammadan yuridu an nattakhizahu hananan kama ittakhazat an-nasara Isa. Suka ce to fa yau kuma ga Muhammadu yana so shi ma mu riƙe shi kamar wani abin ceto. Na fassara shi da abin ceto saboda da suka kawo kamar takazatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka riƙe annabi Isa. A nan nasara sun yi mubalaga cikin annabi Isa har suke ganin duk abin da wato Allah ya kawo annabi Isa don ya zama ya ɗauke zunubin bayi, ko shi yasa har suke wannan abin da suke ce masa menene, Good Friday, Easter Monday. Isa ya mutu ya dawo saboda ya kwashe zunubansu. To sai suke ce to fa yau ga Muhammad yana nema ya mai da kanshi irin ɗaukar da muka wa Isa, kuma ya zo ya ce abin da muka ɗauki Isan nan ɓata ne. Yadda muka riƙe annabi Isa ya ce mana ɓata ne, amma kuma gashi ya zo shi yau kuma yana so ya kafa kanshi a irin wannan matsayin. Amma asalin hanan gashi can a cikin suratu Maryam, cikin kissar annabi Yahaya ne ko? Ya Zakariya'u inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa laqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Ina so in kawo kan Mahallin shahi, wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran bi walidayhi. Annabi Yahaya ne ko annabi Isa? A cikin annabi Isa ne? Akan annabi Yahaya ko? Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka. Yawwa, shine wa hananan min ladunna wa zaka. A hanan ana nufin shi akan wani abin so, abin tarairaya, abin so, abin tarairaya wanda zaka iya barin komai saboda shi. Wato idan kana tare da shi zai ɗauke maka hankali akan komai saboda kulawan da kake bashi. Ana kuma iya ɗaukan alhanan da ma'anan arrahama, wato shi annabi Yahaya hananan min ladunna, rahama ne daga wajenmu, ko hananan min ladunna, abin so ne daga wajenmu, abin ba kulaci ne daga wajenmu. Wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. To amma a nan tunda suka ce kamar takazatin nasara Isa, to yana nufin a nan wato suna nufin yau ga Muhammadu yana so mu ɗauke shi kamar wani abin bauta bauta, wani wanda kawai duk abin da za a wa Allah ma a zo a mar, ko duk abin da yana so, duk abin da za a wa Allah. Tunda ai qul in kuntum tuhibbuna Allah, ku kalli abin da nasara sai kalla, qul in kuntum tuhibbuna Allah, da sai ce fattabi'uhu, ka ce in kuna son Allah to ku bi Allah, yuhibbukumullah, in kun bi Allah sai Allah ya so ku, ko sai ya ce fattabi'uni. An fahimci me suke nufi? Wato yau Muhammad ya zo ya kafa kanshi, yana so duk abin da za a wa Allah kawai amar. Yace da suka faɗi haka, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ayar gaba, ya ce qul atiqullaha war rasula, ka gaya musu ƙarin bayani, ku bi Allah, ku bi wannan annabin. Yace a faqarana ta'atahu bi ta'atihi ragaban lahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ɗa'ar shi da ɗa'ar manzo Allah sai ya gwama su. Wato a nan ragaban lahum akan ba sa so. Idan aka ce kayi targimin mutum shine ka fusata shi, kayi abin da daman dole sai ya fusata saboda baya sa abin kuma sai kai, shine targhib. Ce to Allah Tabaraka wa ta'ala yayi musu haka ragaban lahum dan ya ƙara ma in ma haushi za su ji, su ji da kyau dai, ina ƙara maimaita muku, ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzo Allah duk abu ɗaya ne. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana qawlihi ta'ala fi ummi al-kitabi ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alaihim. Wa qala Abu al-Aliya wal Hasan al-Basri as-sirata al-mustaqim huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khiyaru ahli baitihi wa ashabihi. Hakahu anhuma Abu al-Hasan al-Mawardi wa haka Makki anhuma nahwahu wa qala huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa sahibahu Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Wa haka Abu Laysi as-Samarqandi mithlahu an Abi al-Aliyati fi qawlihi ta'ala siratal ladina an'amta alaihim, qala fa balagha dhalika al-Hasana fa qala sadaqa wallahi wa nasaha. Yace al-mufassirun, malaman tafsiri, masana a wannan ɓarayin, sun da yawa abin da ake cewa ikhtilaf sai a ce saɓani, amma mu Shehu mu Shaykh Razzaqi Kusa radiyallahu anhu nakan yawanci a bakin shi, ko da yake mafi yawa malaman zaure suna fassarawa da wannan, sai ce malamai sun daɗi juna sani. Sun ce abin da yasa yake ganin ba a cewa saɓani sai dai a ce sun daɗi juna sani, iya abin da ka gane ka fahimta kenan, kaga an samu fahimta ɗaya ko? To wani da ya je shi ma ya fahimci wani abu ƙari akan wannan, kaga in aka haɗa taka da tashi, da shi kaɗai aka bari iya tashi ya fahimta, tana faɗin taka sai ji oke abu fa zai iya zama haka, ka ƙare shi da fahimta, da ya yi fahimta ɗaya, yanzu ya ƙara fahimta, shi ma in ya ji taka yanzu ya ƙara fahimta. Ma'ana malamai sun daɗi juna sani kenan, shine ma'anar intila, ba a cewa sun yi saɓani. Da haka malaman tafsiri sun daɗi juna sani fi ma'ana qaulihi ta'ala fi Ummul kitab. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Fatihatul Kitabi, menene ma'anan wannan faɗi? Shine ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Ku roki Allah ko yaushe ku ce ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu madaidaicin tafarki. Siratal ladina an'amta alaihim, madaidaicin tafarki shine tafarkin waɗanda kai wa ni'ima. To duk maganganun da malaman tafsiri suka yi, tunda ya ce sun daɗi juna sani, Zai ɗauko wanda shine mahallin shahid ɗin da ya daidai da karatun da yake mana a cikin Ashifa. Sai ce faƙala Abul Aliya wal Hasan al Basri. Waɗannan malama guda biyu, Abul Aliya da Al Hasan al Basri, sai suka ce ma'anan shi as-siratul mustaqim huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa khiyaru ahli baitihi, da zababbun ma'abota, wato ƴan gidan shi, ahalin gidan shi, wa ashabihi, da abokan shi. Anan abinda zai fara zuwa a ƙwaƙwalwa in ya ce wa khiyaru ahli baitihi, ko kwakwalwarka za ta baka yana nufin da wasu zaɓaɓɓu daga cikin ahalin baitin manzan Allah, wato ‘yan gidan annabi. Sai ka tuna kenan yana nufin a cikin ‘yan gidan annabin ba kowa ba, wasu zaɓaɓɓu ake nufi. Wa ashabihi, da wasu zaɓaɓɓun sahabban annabi, ba duka ba. Kaga ƙwaƙwalwa za ta fara tuno wannan, sai mu ce a'a, ba shine ma'anan shi ba. Wa khiyaru ahli baitihi yana nufin su ahlu baiti rasulillahi dukkan su zababbu ne. Wa ashabihi, sahabban annabi dukkan su zababbu ne, haka yake nufi. Yana nufin da zababbun ahalin baitin nan na manzon Allah, saboda Qur'ani da ya zo yana yaban ahalin baitin manzon Allah, iyalan gidan annabi alaihi salatu wassalam, bai yi kaidi ba, ya ce inna ma yuridu Allahu da yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, kawai ahlul bait. Dan haka duk wanda zaka fitar in dai yana cikin iyalin manzon Allah, duk wanda zaka fitar sai ka kawo dalilin da zai fidda shi daga ayar, dan ayar bata fidda shi ba. Mujarradin ya shiga gidan annabi shikenan ya zama ahlul bait. To in kana so ka fidda shi daga ciki, sai dai ka nemo wani dalili a waje da zai fidda shi. In kana da shi shikenan sai mu fidda shi. Abin da yasa idan ba mu yi wa wannan abun fasara haka ba, to zai koma kuma fasarar da 'yan shi'a suke yi wa duk ayoyin da suka zo wajen yaban sahabbai. Ka san suna yi musu wani fasara daban da yadda muke musu. Shi yasa kafin ka fara tattaunawa da mutane wajen ba su hujja, in ka riƙe hujjojin, musamman hujjar da take ta Ƙur'ani da hadisi, da wahala musulmi ka ce za ka mai hujja da wata aya da hadisi ya zama bai san ayar da hadisin ba. Da haka dole ka fara bincika shi mi yawa aya ka za fahimta, dan ka san cewa za ka yi magana da shi. Yanzu misali, mu ahli sunna wal jama'a da yawa sai mu zo mu yi ta jero ayoyin da suka yi bisa habban manzon Allah, ko amma sai mu yi tawa shi a raddi da su, sai mu ce suna musuntar wannan ayoyin, sai su ce maka a sai ka je tattauna da su, ce ba musanci su muke yi ba, karanto ayoyin. Sai mu ce Allah tabaraka ta'ala ya kalli ahlu bai'atir ridwan, waɗanda suka yi wa manzon Allah bai'a, ko bai'atir ridwan ta hata shajara. Sai mu ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Wannan ayar ta yabi duk wanda ya zo bai'atul ridwan. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Mu haka muka fahimta. Amma dan shi'a sai jefa ma shubha, sai ce me ya hana Allah ya ce laqad radiyallahu anil ladina yubayi'unaka tahta shajarati, sai ce anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati? Kaji wata shubha. Yace suka ce dalilin da yasa Allah ce anil mu'minina iz yubayi'unaka, bai ce laqad radiyallahu anil ladina yubayi'unaka tahta shajarati ba, ya ce saboda ai ya san a cikin waɗanda suka yi bai'atul ridwan akwai munafukai. Eh, haka suke cewa akwai waɗanda kawai suna bin annabi na ma ba su wasu da sahabanta kansu ba. Shi yasa Qur'ani ya ce to ba dukan su ba, mu'minan cikin su su Allah ya yarda da su. Dan haka sai su ce su wani su wani ake nufi, ba kowa ba. Ka ji wata shubha. Sai ka zo ka ce Allah tabaraka ta'ala ya yabi sahabbai a cikin surar wannan ayar ta ƙarshen suratul Fatih din, ko Muhammadur Rasulullah, suratul Fatih ne ko suratul Hujurat? Fatih, ƙarshen suratul Fatih ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrah.
Wa masalun fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyagiza bimul kufara. Da wa ake duka wannan? Tun daga wallazina ma'ahu, da wa ake? Sahabbai. Sai ce wa'adallahu allazina amanu minhum, wa'adallahu allazina amanu bi salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Kaji wani abu a nan, sai mu ce Allah ya yi wa sahabbai alƙawari da ya ƙarshe, wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan, allazina amanu wa amilus salihati minas sahaba. Ko sai su ce to ai kai gata wannan baka gane ba ne, a nan ma an fidda wasu ne, shi ya sanya aka ce minhu allazina amanu wa amilus salihati minas sahabati, ba duka ba. Su kan wannan wa'adallahu lahum jannatin maghfiratan wa ajran azima kai. Dan haka sai suka ce ai duk wanda a cikin sahaba ana ganin shi kamar gashi cikin sahabban, ana kuna ƙirga cikin sahabbai, idan bai zama minal lazina amanu wa amilus salihati wannan shi ka ji shubuwa. Idan ka zo ka ce a sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, shi ma sai su jefo maka. To haka suke shubuhohi. Da haka wanda ya zo zai ce a nan Alqadi Iyad ya ce wa khiyaru ahli baitihi wa ashabihi, yana nufin ba duka ahli baiti rasulillahi ake nufi ba, wasu daga ciki banda wasu. To shi ma ya koma irin tawilin in shi'a. Da haka abin da Alqadi Iyad yake nufi, zaɓaɓɓun nan na ahlul bait, wanda musamman ai ka zama ahlul bait rasulillahi ai zaɓe ne. Bi mujarradi an kunta min ahlul bait, ka zama muktar, ka zama zaɓaɓɓe daga Allah. Dan mu ɗin nan duk abin da yasa ba mu zama ba, dan Allah zaɓen da mana bai kai wannan ba ne. Duk abin da yasa ba mu zama sahabbai ba, yau da Allah ya so mu zama sahabbai za mu zama, sai ya ki zaɓo masu sahabbai, sai ya zaɓo su da kasancewar kawai an haɗa musu zamani da annabi sun fi mu. To waɗancan ƙari akan haɗa zamani da annabi sun ma fito a gidan shi, ƙila wasu auren su yayi suka zama matan shi, sun zama ahlul bait. Ƙila wasu haifan su yayi suka zama yayan shi, sun zama ahlul bait kuma sun zama sahabban manzo Allah. Saboda haka namba biyu gare su. Daga khiyaru ahli baitihi wa ashabihi ana nufin waɗannan ahlin baitin nashi da sahabban nan nashi zababbu. Hakahu anhuma Abul Hasan al-Mawardi. Abul Hasan al-Mawardi shine ya hakaito wannan daga shi Abul Aliya din da kuma al-Imam al-Hasan al-Basri. Wa haka Makkiyun anhuma nahawahu. Bayan Abul Hasan al-Mawardi, Makkiyun shi ma ya hakaito wannan daga waɗannan mazaje guda biyu, Abul Aliya da al-Hasan al-Basri. Wa qala, sai ce ko da yake shi Makkiyu ya ce abin da suka ce huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. Kaga me bambancin can a kaulin a wacce riwayar sun ce ya ce sun ce huwa Rasulullahi wa khiyaru ahli baiti wa ashabihi. Nan kuma sai mai wannan riwayar Makki sai ce a abin da suka ce huwa Rasulullahi wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. As-sirat al-mustaqim shine Annabi Muhammadu da sahabban shi guda biyu, Abubakar da Umar. Malamai sun ce to me ya sanya a nan riwayar aka ce aka keɓanci Abubakar da Umar da ambato? Sai dalili wannan shi zai ba da dama kowa cikin sahabbai ya shiga. Dan me? Idan ka cire sai na Abubakar da sai na Umar a cikin sahabban Annabi, kaga in ka cire biyun nan, kar in yi magana akan yan Shi'a, al'ummar musulmi tun daga zamanin sahabbai su biyun nan ne aka samu an yi ittifaqi akan sallama musu da yarda da jagorancinsu. Amma idan ka yo ƙasa kana zuwa da kan Sayyidina Usman, zaka iske da yawa har cikin sahabbai akwai waɗanda suna da maganganu da shi. Ba zan kama suna ba saboda dalilan da na faɗa a karatun da ya wuce. Da yawa idan masu riwaya za su rawaito labarin wani sahabi, in wani abu ne mai ɗan ƙaiƙayi a sai su ɓoye sunan shi ba dan ba su sani ba. Akwai sahabin da ya fita daga Madina lokacin halifancin Sayyidina Usman. Ya ce masa, ya ce dalilin fitar shi, ya ce in dai wannan mutumin shi zai ci gaba da zama a matsayin kujerar halifancin manzo Allah, ni ba zan zauna a garin nan ba. Kuma sahabin manzo Allah yana ɗaya ɗaya daga cikin manyan fuqaha sahaba.
Masu daraja sosai, mai daraja wurin manzon Allah, kuma yana ɗaya daga cikin na farko farkon shiga musulunci tun a Makka. Ba mutumin Makka ba ne shi, ba na cikin farko farkon shiga musulunci tun a Makka. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman sahabbai wanda annabi yana itirafi da ilimin su. Amma ka ji abin da ya faɗa. Kuma shi wannan ba yadda za ka yi ka soke shi a martaba shi ta sahabi, saboda ya rigima da Sayyidina Usman. Kar ta san kar ne, eh, da ta Bahaushe, babba da babba gaɗar giwa ne. In ka ce za ka yi rigima, za ka sa kanka a wannan rigiman, kai ne za ka cutu. Su ɗin nan dukkanin su ƙaddawa zarƙar farata, sun ƙetare gada. Su ba a maganan sun tsira ko tsira ba, maganan tsira da rashin tsira ake yi ba, sun isa ne su kara da juna. Kullum idan an ɗauko irin wannan saɓanin tsakanin sahabbai, ƙaramin misalin da ake bayarwa shine a ce kai ɗa kana gida, sai ka ga baba da mama suna faɗa, goyon bayan wa za ka shiga ka zagi ɗayan? Ka zo wajen baba ka fake bayan shi ka ce shine mai gaskiya, ke mama Allah kaza kaza ke. Ko ka dawo wajen mama ka ce kai baba wallahi ka kiyaye ni, zan saba maka saboda kana goyon bayan mama. Ba za ka iya ba. Amma dole ka sa cikin sako wanda ya ɗaran ma wani gaskiya. Duk yadda za a akwai dai wanda in an da za a bi bakin zaren, za a ce to kai wani kai ne ka abin nan, to kai za ka bi bakin zaren ne? To don haka mu ɗauka girman waɗannan bai kasa da girman iyayenmu ba. Da haka idan sun yi saɓani, mu ɗauka saɓanin su kawai rigima ce tsakanin baba da mama, ba abin da za mu shiga ba ne. To idan ka dawo kan Sayyidina Ali, har yaƙi sun yi wannan kama kowa ko ɗan ƙaramin ɗalibin karatu ya san har da sai da Aisha sun yi yaƙi. Ga rundunar Sayyidina Ali a gefe, ga rundunar sai da Aisha a gefe, kowanne da mayaka an zara takobi za a yaƙi juna, kuma ma an yaƙi juna. Ya gani? To amma inda zaka san babba da babba ga giwa, da aka zo ana ta yin abubuwan, Sayyidina Ali ya ce kun ga waccan dattijuwar, matuƙar tana tsaye ɗin nan yaƙin nan ba zai kare ba. Sai ya kirawo wasu mayaka ya ce abin da za a yi, ku je ku farma taguwarta. Hankalin kowa zai ɗauka kamar an kai mata hari ne. Sai ce amma kar ku taɓa ta, ita ɗin tana cikin darbuka, irin wannan abin da ake ɗorawa a taguwa, tana kwamandin yaƙi. Ya ce ku je ku farma taguwar, ku karere taguwar ta faɗi. Lokacin da ta faɗo, hankalin kowa zai ce wani abu mummuna ya samu Ummul mu'minin. Wannan yaƙi ina gaya maka da na ɓangaren ta na ɓangaren mu, kowa hankalin shi zai bar jikin shi, za a dakata, kowa ya koma me ya samu da Ummul mu'minin. Yace ni kuma lokacin zan samu dama in je in same ta, za a samu warware bakin zara. Shikenan suka je suka sari taguwa ta faɗi. Hankalin yadda ya faɗan ku, hankalin kowa ya tashi, wani mummuna abu ya samu Ummul mu'minin. Aka nufo me yake faruwa, me yake faruwa, sai ya ratso shi ma kamar ya taho ya jajanta, sai ya buɗe darbukar ya shiga cikin fushi, ta faɗi maganganu. To amma sai ta faɗi wani abu, ta ce ka san dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga gashin kaina ba muharrami na ba dan wuta ne. Wallahi idan ka fusata ni yayi kai matsayi, zan cire hijabi na in jaza maka wannan bisharar da annabi ya mummuna akan wanda duk ya ga gashin kaina ba muharrami na ba. To dan ka san babba da babba, sai ya ce to shikenan, buɗe mana, bismillah. Ke ma kin san annabi ya ce duk wanda takobin nan nawa ta kashe dan wuta ne. Kina budewa yana sare ki, in ya so duk sai mu hada ta. Dala malamai wannan kisar ko bata inganta ba, amma malamai suna jawo hankalinmu da ita wannan kisar dan su nuna mana cewa dukkaninsu suna kan wata martabar da kowa ya san matsayin kowa. Yanzu misali in wani ne cikin sahabbai ta gaya wa haka, shi da me zai iya bata ansa? Gashe dan ta san in tana da wasu mazaya daga manzon Allah, shi ma yana da makamancin wannan. Dan haka ba a shiga waɗannan rigingimun. To abin da yasa duk nake wannan bayanin, sai malamai suka ce dalilin da ya sanya aka ce aka keɓanci Rasulullahi wa sahibahu Abubakar wa Umar, su ne sahabban da ba a samu saɓani tsakanin sahabbai ba, wani saɓani mu'tabar wanda ya kai haddin a ce an samu da za a ce da za a ƙara da wani daga cikin sahabbai, za a ce to da wane da wane sun fita, ko su ba za a samu, ba su da abokan rigima a cikin sahabbai. Ba a fara samun fitintunu ba sai zamanin Sayyidina Uthman, abun ya koma siyasa, wasu suna ɓangaren wane, wasu suna ɓangaren wane, abin kuma kullum ana ƙara kwana matsalan tana ƙaruwa ne, har aka zo aka yi kisan, aka shahadantar da shi, Allah ya ƙara masa yadda. Dukkaninmu mun sani lokacin da aka shahadantar da Sayyidina Usman a garin Madina, la ilaha illallah, waɗanda suka yi sallar janaza shi, wasu ruwayoyin suna cewa mutum shida ne cikin dare shi ma.
A garin Madina, garin da ke da sahabbai ɗaruruwa a lokacin, in ba mu ce dubbai ba, dan da yawa sun yi hijira sun bar garin, amma akwai sahabbai ɗaruruwa, amma mutum shida su suka yi mai janaza cikin dare. An rasa waɗanda za su tsaya kan gawar shi, sahabin manzan Allah. Labarin riƙa kuma wannan duka labari ne da yana cikin littattafan mu na Ahlus Sunna. In ka je littafin Tarihin Khulafa na Imam Jalaluddin Suyuti, duk zaka iska wannan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wanda ala ra'asi waɗanda suka yi masa sallar janaza akwai kakan al-Imam Malik. Waɗansu malamai suna ganin yana daga cikin albarkan da Imam Malik ya samu. Da aka mai janaza, sallar janaza, aka ɗauke shi za a kai shi makabarta Baki'ar, wannan makabarta Annabi Muhammadu. Wasu daga cikin matasa suka je suka yi zagaye, suka ce wallahi ba za a binne shi a Baki'a ba, sahabin manzo Allah, wallahi ba za a binne shi a Baki'a ya ba yadda ba a yi ba. Suka ce wallahi ba za a binne shi ba, sai bayan makabarta aka kai shi. Shi yasa har yau idan ka je Madina, wanda bai sani ba zai mamaki, inda kaburburan sahabbai suke da tsakanin inda kabarin Sayyidina Usman yake doguwar tafiya ce, yana can ƙarshe. To bayan makabarta ne ma a lokacin. Abinda ma aka yi ya dawo makabarta sai zamanin daular Umayyawa da Muawiya ya samu, sai na Hassan yayi tanazuli, ya zama yanzu shine Amirul Mu'minin. To shikenan, tunda yanzu shine gwamnati, yana daga cikin injazat ɗin shi, sai ya zo Madina, sai ya sa aka kamfato Baki a ta wuce inda take yanzu, ya koma can ƙarshe ya datso ta, ya ce nan ma makabarta ce, dan a dawo da kabarin Sayyidina Usman ciki. Ya ce sannan daga yanzu ya yi dokacin da an fara binnewa daga abin da yake kusa da masallaci, nan ne kaburburan farko, sai ana yi, ana yi, ana ta baya haka. Sai ce to yanzu ya yi doka duk sabuwar mutuwa, ko sahabi ko tabi'i, a ɗauko daga can a riƙa yi haka, a riƙa yi haka, dan a haɗe shi da sauran sahabbai, kaburbura su haɗe. To shine abin da ya faru. Shi yasa waɗanda suka yi shahada suka rasu daga ƙarshe na sahabbai, zaka iske kabarin su kuma duk yana ta can baya, kamar su Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauransu, saboda an yi doka lokacin daga can za a riƙa binnowa ana yiwa haka. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi yasa ya ce wa sahibahu Abu Bakr wa Umar, saboda kar a samu wani dan maganganu akan wasu sahabbai, a ce kaza, a ce kaza. Wa haka Abu Laysa Samarqandi mithlahu an Abi al-Aliyati fi qawlihi ta'ala siratal ladina an'amta alaihim, qala fa balaga dhalika al-hasana fa qala sadaqa wallahi wa nasaha. Yace Abu Laysa Samarqandi ya yo riwaya, ya hakaito irin haka daga Abul Aliya. Yace Abul Aliya ya ce siratal ladzina an'amta alaihim ana nufin manzon Allah ne da Abubakar da Umar. Sai labari ya iso wa Hassan al-Basri cewa ga abin da Abul Aliya yake fassara siratal ladzina an'amta alaihim, inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, yana nufin Abubakar da Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Hassan al-Basri ya ce sadaqa wallahi wa nasaha, ya ce wallahi Abul Aliya abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa kuma yayi nasiha. Saboda lokaci za mu tsaya nan, daman dai mun fara karatun a ƙurarren lokaci saboda uzurori. Za mu tsaya a nan, ban sani ba inda mai tambaya sai a yi tambaya, in kuma babu sai mu yi addu'a. Kamar ba tambaya ko? Sallu ala nabi karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.